Satar Fita, littafi na 19. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahlinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Satar Fita, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda "What?" Abba ya ce a matuƙar gigice. Bin shi da kallo dukkaninsu suka yi, shi kuma ya shiru yana sauraron abin da police ɗin yake ce masa. A sanye ya sauke wayar yana ƙoƙarin mai da ƙwallar da ta zubo masa. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Zubo masa, Babba ya riƙe masa kafaɗa ya ce, "Alhaji, Alhaji Sadauki, lafiya da me ya faru?" Kasa magana Abba ya gaba ɗaya jikinsa ya mutu, bakinsa ya ma masa nauyi matuƙa, har ma sai da babban ya sake tambaya sannan babban ya iya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Sa'ad ne." Sai kuma ya shiru. A zabure Ummi da Ummu ma suka tashi, me ya samu Sa'ad ɗin? Allah ya yi masa rasuwa, ya haɗu da hatsarin mota a hanyarsa ta zuwa Katsina. Zubewar Ummi ce ta hana Abba ƙarasawa, suka yi kanta a gigice. Mai aikin Ummi ce ta kawo ruwa aka zuba wa Ummi. Da sunan Sa'ad ta farka a gigice, "Sa'ad, Sa'ad son, ba za ka mutu ba ka bar ni, ba za ka mutu ka bar ni ba, kar ka mun haka." Ganin tana ƙoƙarin zarewa ne yasa Umman ta rungumo ta tana lallashin ta, gaba ɗaya suka fashe da kuka har sai da Ummin ta yi mai isar ta ta samu natsuwa. Lokacin su Babba sun fita za su je ɗauko gawar Sa'ad. Dama ya dawo ne Sa'ad ɗin ba mu sani ba. Cikin shekar kuka Ummin ta labarta mata abubuwan da suka faru. Kuka sosai Umman ta fashe da shi. Yau Hindatu ta yi sanadiyar mutuwar mijinta, ta kashe mijinta, Allah wadaran hali irin na Hindatu, ga irin abun da yawon ta ya janyo mata. Kafin wani lokaci gidan ya cika tab da mutane ana ta koke-koke, babu ya Aisha da take ganin tafi kowa laifi kuma tana da kamasho a mutuwar yayanta. Ƙarfe 5 aka shigo da gawar Sa'ad. A nan kuka ya dawo sabo don sai da Ummin ta yi suma uku. Kiran duniya aka yi wa wayar Hindatu amma a kashe. Tun ƙarfe 12 take jin jikinta wani iri, ga mugun faɗuwar gaba da take ji. A sukuku suka ƙarasa bikin dan amarya ma Kano za a kawo ta, shi yasa ma ta yanke biyo motocin amarya da za su taho. Katsina babu nisa da Kano, wajen ƙarfe 4 suka tashi. Ƙarfe 5 da mintuna 40 ta yi musu a Kano. Bata fi minti 5 a gidan amarya ba ta ɗauko a daidaita sahu gidanta ta fara wucewa, a cewarta ta ɗauko gajiya sai ta yi wanka ta canza kaya sannan ta fito. Gidan babu wuta, don haka gidan Ummi za ta je ko ta samu ta sha iska. Tun jiya ba su yi waya ba sai da cajin ta ya ƙare, kuma ma an sace mata caja. Mamakin yadda tsirarrun mutane da ke unguwar suke kallon su take yi. Daga baya dai ta ce can muku, ta ɗauki keke nape sai gidan Ummi. Tun a farkon unguwar mutane suke kallon ta suna kuskus, ganin an cika makil yasa ta fara tunanin ko ɗaurin aure ake yi, amma ganin taron da yamma yasa ta canza tunani. Da turmutsutsu ta samu damar kutsawa gida har cikin falo. Yadda mutane suke kuka yasa jikinta ya fara rawa, ta yi saurin karasawa kusa da Ummi tana tambayar ta me ya faru Ummi, amma ba amsa. Sai a lokacin ma ta lura da gawar da ke shimfiɗe, hannu ta saka ta buɗe gawar, jiki na rawa. A tsorace ta matsa baya saboda yadda gawar ta ƙone kwata-kwata ba a gane mamacin. Baya ta yi a tsorace, bakinta na rawa, cikin ƙaraji ta ce, "Ku faɗa min mana, gawar wane ne wannan, waye mutu?" Tagwayen mari ne suka amsa mata tambayoyinta har sai da kunninta ya duɗe. Ta juya a gigice suka yi kwalli da Umma da fuskarta ta kumbura ta yi jajur. "Kina so ki san waye ya mutu Hindatu? Zan faɗa miki, mijinki shine ya mutu. Kin kashe mijinki Sa'ad, kin kashe ɗan uwanki." Dagowa Hindatu ta yi ta kakkaɓe Umma da idanuwanta. Ita ba kuka ba kuma ba ihu ba, ta ma kasa motsi gaba ɗaya. Cikin kuka Umma ta ci gaba da cewa, "Hindatu, ta na yi da na sanin sanda na haife ki, na yi Allah wadai da ranar da na fara shayar da ke daga jikina. Hindatu, wani irin faɗa ne ba mu yi miki ba ni da mahaifinki akan wannan mummunar ɗabi'ar taki ta satar fita. Wani kuka na yi na masifa na cuta duk saboda ke. Na yi masifa, na yi cuta, na yi komai. Na yi tunanin cewa tun da kika yi aure kin daina halinki, ashe tsuguno bata ƙare ba, ashe sai kin yi sanadiyar mijinki bawan Allah. Hindatu, kin cuce ni, kin yi watsi da tarbiyata, wallahi gara na kashe ki na huta da bala'i. Kin ɗanɗana mana maɗaciyar da za ta dawwama a cikin zuciyarmu har abada. Baki da wani sauran amfani a duniya." Kanta Umma ta yi ta rufe ta da duka, amma Hindatu ko motsi kamar wanda aka sassaƙa. Mutanen da ke gurin ne suka rirriƙe Umma suna bata baki suna bata haƙuri. Rirriƙe Umma ganin irin illar da ta yi wa Hindatu, gashi maza masu ɗaukan gawa sun ƙaraso. Ya Ishak ne ya yi kan Hindatu da ke a A yashe, jikinta duk jini yana girgiza ta, amma ta ƙi motsi. Da sauri ya ɗauke ta ya gaba da ita. Mutanen da ke gurin babu wanda ya damu ya bi ta kanta. A motarsa ya saka ta ya gaggawar kai ta asibiti. Da sauri doctors ɗin suka karɓe ta suka yi mata emergency check-up. Duk abun da kake gani ya dace kai, daga nan jana'iza zan je. Lafiyarta tana da matuƙar muhimmanci. Daga haka ya fice bayan ya gaya musu. A ranar kowa ya shaida an kai Sa'ad makwancinsa na har abada. Allah ya kyautata namu zuwan kawai. Ya sha addu'a sosai daga gurin mutane. Tun a makabarta Adam ya fara suma, dan a lokacin sabuwar mutuwa ta zamo masa, shi ma dole aka dangana da shi asibiti. A gida kan ba a magana, don duk wanda ya san Sa'ad ya san shi da alkhairi. Hindatu kam ta sha bakin mutane. Washe gari ƙarfe 10 Aisha da Ishaq har Khadija suka je duba Adam. Ba ƙaramin rama yayi ba, gashi fuskarsa ta kumbura, har a lokacin kuka yake. Da ƙyar suka lallaba shi yayi shiru. Daga nan suka wuce duba Hindatu. Amma Khadija ta rantse ba za ta ba, sai a mota suka bar ta ta jira su. A ɗakin da aka yi ta suka same ta tana sharar bacci, ga drip yana ɗiga a hannu, sai bandage a jikinta saboda duka da ta sha. Wani ɓangaren na zukatansu tausayin Hindatu yake, wani ɓangaren kuma haushinta. Shigowar doctor ce ta katse musu tunani. Suka gaisa, ya zare mata drip ɗin, sannan ya ce su same shi a ofis. Zazzaune suke a ofis ɗin, kowa da abun da yake sakawa a ransa, har doctor ya gama rubuce-rubucensa, sannan ya kalle su. Bayan ya cire gilas ɗin idonsa ya ce, "A cikin ku waye mijin?" Kallon ta suka yi, kallon kallo suka yi wa junansu. Adam yana matuƙar ƙwalla. Ishaq ya yi ƙarfin halin cewa, "Doctor, mijinta Allah ya yi masa rasuwa jiya." "I'm sorry, doctor," ya ce. Cikin jimami ya ci gaba da cewa, "Amma na yi mamaki, ita da mijinta ya rasu, ya za a yi mata wannan mugun duka? Sai dai kuma bana son in shiga cikin abin da ya shafi family, amma a halin da take ciki bai kamata kuna ɗaga mata hankali ba, balle duka." "Wani hali kenan, doctor?" Aisha ta tambaya tana matsar ƙwalla. "Binciken da na yi mata ya tabbatar da cewa ta samu minor heart attack sanadiyar wani abu mai firgitarwa da ta ji ko ta gani, gashi kuma jininta ya hau." "Subhanallah," suka ce gaba ɗaya. Doctor ya ce, "Duk wannan ba shine damuwar ba, abun da ke cikinta shine matsalar. In dai har haka ya ci gaba da faruwa, ya zama dole a zubar da abun da ke cikinta." Cikin mamaki suka kalli doctor ɗin. Adam ne ya ƙarfin halin cewa, "Doctor, ba mu gane ba." "She is pregnant," doctor ya ce yana kallon su gaba ɗaya. "Pregnant?" suka maimaita gaba ɗaya cikin mamaki. "Ƙwarai kuwa," doctor ya faɗa yana duban su gaba ɗaya. "Doctor, ya jikin nata to?" "Da sauƙi, madam, sai dai gaskiya yanzu tana buƙatar hutu da kuma natsuwa. Zuwa nan da jibi za a sallame ta." "Ok," suka ce dukkaninsu tare da miƙewa. Ɗakin da aka kwantar da Hindatu suka shiga gaba ɗaya, gaba ɗayansu kowanne zuciyarsa a karye take. Ita ma ɗin ta rame sosai, don yanzu ma jini ake ƙara mata saboda jinin da ta zubar sosai. Hawayen da Adam yake makalewa ne suka fito da ƙarfinsu sosai yake kuka. Aisha na taya shi. Ya zama dole a tausayawa Adam, ya fi kowa jin mutuwar. Kusancinsu da amincinsu babu wanda zai iya faɗa. Ishak ne ya yi ƙarfin halin dafa kafaɗarsa, don shi ma kukan ne yake cinsa. Dan bubbuga masa kafaɗar yake cikin salon bada haƙuri. A hankali ya ɗago ya kalli Ishak ɗin cikin dashashshiyar murya ya ce, "Ya Ishak, ban san me ya kamata na yi ba yanzu. Farin ciki ko baƙin ciki? Wanda ta yi sanadiyar mutuwarsa ita ce za ta masa babbar kyauta a duniyar, sai dai kuma gashi shi baya duniyar balle ya gani." Tsam Aisha ta rungume shi tana cewa, "Kyauta ce daga Allah ya Adamu, ka daina faɗan haka." Haka suka rarrashi juna. Ƙarfe 9 Hindatun ta tashi daga wahalallen baccin nan da take yi. A hankali take bin ɗakin da kallo. Lokaci ɗaya hankalinta ya dawo jikinta. Da sauri ta miƙe zaune tana ƙoƙarin tashi daga kan gado. Aisha da wata nurse suka shigo. Da sauri suka ƙarasa suka rirriƙe ta. Aisha tana cewa, "Hindatu, ki natsu, ki natsu mana, baki da lafiya, kina asibiti." Aisha, "Sake ni mana, Sa'ad. Gurin Sa'ad zan je. He must be missing me. Dan Allah ki sake ni." Hindatu, baki da hankali ne? Sa'ad ya rasu, mijinki ya Sa'ad ya rasu, ya mutu ya bar duniya, ba zai dawo ba, ki natsu please. Tau! Hindatun ta ɗauke ta da mari tare da riƙe ta tana jijjiga ta da ƙarfi tana cewa, "Ƙarya kike yi Aisha.
Kina yi min ƙarya, mijina bai mutu ba. He cannot leave me alone. Ki ce ƙarya kike yi, ba gaskiya ba ne. Ba zai taɓa tafiya ya bar ni ba. Ba zai taɓa yin nesa da ni ba. Duk yadda nurse ɗin nan ta yi ƙoƙarin raba su ta kasa, dole ta fita da gudu ta kira doctors ɗin. Da ƙyar aka ɓamɓare Aisha tare da manna mata allura kafin a zare bacci ya kwashe ta mai nauyi. Wasa-wasa har an yi kwana 3 da mutuwar Sa'ad, kuma ranar za a sallamo Hindatu. Ko kusa Umma bata taɓa tambayar inda Hindatu take ko ya take ba. Da Ishaq ya je yi mata bayani akan Hindatun ma faɗa ta rufe shi da shi ba tare da ta saurare shi ba. Shi bai san inda zai kai Hindatu ba, gashi Khadija ta yi tsalle ta dire ta ce Hindatu ba za ta zauna mata a gida ba. Shi kuma kunyar Ummi yake ji, gashi Adam yanzu sosai yake jin haushin Hindatu don ko ganin ta baya son yayi. Dole ya je ya roki doctor din ya ƙara mata kwana ɗaya saboda yana so yayi settling wasu abubuwa. Daga ƙarshe dai Abba da Ummi ya samu da maganar. A falo ya samu Abba da carbi a hannunsa yana ja, Ummi na zaune da abinci a gabanta amma ta kasa ci. Idanuwanta sun yi jajir saboda har rama ma ta yi. A gefen Abba ya zauna yana ɗan danna yatsuwan Abba. Ya ƙwaƙulo murmushi ya ce, Ishaq, da alama da magana a bakinka ko? Gyaɗa kai ya ce, eh Abba, dama zancen Hindatu ne ya kawo ni. Miƙewa Ummi ta yi za ta bar gurin, Abba ya yi saurin kiranta ta dawo ta zauna zuciyarta a raunane. Ina jin ka Ishaq, Abba ya faɗa yana gyara zamansa. Abba, na san abin da Hindatu ta yi ba ƙaramin abu ba ne ta yi. Ta yi abun da ni kaina ba zan ce ku yafe mata ba, amma Abba, ita kanta Hindatu yanzu halin da take ciki dole ku tausaya mata. Lafiya dai ko Ishaq? Abba ya tambaya. Abba, Hindatu tana asibiti tun ranar da Sa'ad ya rasu. Doctor ya tabbatar da cewa tana ɗauke da juna biyu, amma kuma matsalolin da suka faru ya haifar mata da matsaloli har doctor ɗin yana hasashen cewa she's mentally unstable saboda tashin hankali da ta shiga. Mentally unstable? Pregnant? Me yasa baka taba faɗa mun ba? Dan Sa'ad, my grandchild, Ishaq tashi ka kai ni gunta. Yanda ummin ta ruɗe duk sai da ma suka tausaya mata. A hankali abban ya riƙe ta yana dan bubbuga bayanta cikin sigar rarrashi yake bata haƙuri. Ishaq ne ya dan yi gyaran murya sannan ya ci gaba da cewa Ummi, Hindatun tana da ciki, amma matsalar ita ce har yanzu ta ƙi yadda cewa mijinta ya rasu. Ummi, ina so ki taimaka ki bar Hindatu ta zauna a gidan nan zuwa lokacin da za ta haihu. Cikin shishsheka Ummi ta ce, Ishaq, Hindatu ‘yata ce kuma tana ɗauke da cikin jikana. Idan ba za ta zauna a gidan nan ba, ina za ta zauna? Nan gidanta ne. Ishaq, za ta zauna har lokacin da ta so tafiya. Na gode Ummina, na gode, Ishaq ya faɗa. Tun a ranar suka je duka duba Hindatu dukansu. Bacci take kuma don haka ma tun a ranar suka gama shirin komai da safe za su tafi da ita. Ƙarfe 8 suka zo asibiti suka karɓi sallama, magunguna aka ba su na Hindatu. Ummi ce ta fara shiga ɗakin da aka kwantar da Hindatun, zaune ta same ta akan gadon tana shanti. Waro idanuwa ta cikin mamaki ta ce, Ummi na. Murmushi Ummin ta yi mata tana ƙoƙarin share ƙwallon da ta zubo mata ta ƙarasa. Kwaɓe fuska ta yi ta ce, Ummi, sai yanzu kika zo duba ni, gaskiya na yi fushi. Ba haka ba ne Hindatu, kin san na yi tafiya ne shi yasa, amma yanzu gashi nan na dawo sai mu tafi gida ko? Murmushi ta yi tare da gyaɗa kai ta tashi dan da ɗan saurinta ta shiga toilet. Wanka ta ta canza kaya zuwa wata doguwar riga mara nauyi da Ummin ta kawo mata. Tare suka jero don Abba ma na tare da Ishaq a wajen asibitin. Mota suka shiga, Ishaq na driving, Abba na gefensa, sai Hindatu da Ummi a baya. Surutai sosai Hindatu take musu. A yanda suka fahimta ma yi take kamar mata ma manta da duk abubuwan da suka faru a baya. Su ma ɗin ba su yi ƙoƙarin tuna mata ba saboda doctor ya gargaɗe su kar su ce mata komai. Duk abun da za su aikata kada su yi mata magana. To wannan kenan, bara mu waiwayi jihar Taraba, wato cikin garin Jalingo. Hibba, kin cika zumuɗi wallahi. Dadinki ya ce ki bari ya fita ku tafi tare. Ke kuma ye daɗi, cewar wadda aka kira da Hibba. Da gudu ta tafi ta rungumo mutumin tare da cewa, daɗi mu yi sauri please. Tunda doctor ya ce yana son ganin mu jiya wallahi ko baccin arziki na kasa yi. Murmushi matar ta yi ta ce, ai dai kan kya bari ku ci abinci ko?
No mom, idan mun da mun ci, bye, ta ce tare da jan hannuwan dad ɗin. Da kanta ta ja motar, dad na gefe suna ta hira har suka ƙaraso cikin asibiti, suka kutsa har zuwa ofis ɗin babban doctor ɗin. Cikin fara'a doctor ɗin ya miƙa wa mutumin hannu, fuskarsa a sake yana faɗin, "Sannu da zuwa sir. Na yi tunanin ma Hibba za ta turo." "A'a doctor, wannan patient ɗin yana da matuƙar muhimmanci a gurina tunda dai Hibba tana ƙaunarsa haka. Ka sani kuma duk duniya babu wanda nake so sama da 'ya'yana biyu, Hibbatu da Jibon, don haka duk abin da suke so dole na so shi." Gyaɗa kai doctor ɗin ya cikin gamsuwa da alhini ya ce, "Sai dai kuma Alhaji, labarin da zan faɗa maka ba wai mai daɗi ba ne." Go on, Janar Wada ya ce yana riƙe da hannuwan Hibbatu. "Alhaji, ka yi haƙuri, duk yadda muka so ceto patient ɗin nan naka mun kasa, ba yadda muka iya, dole sai dai ya shiga koma." Dafa ƙirji Hibbatu ta yi cikin haɗuwa, "Koma doctor? Allahumma ajirni fi musibati." Ki haƙuri Hindatu. Ai Hibbatu, ba mu da yadda za mu iya, amma ki haƙuri, za mu yi duk iya ƙoƙarinmu wajen ganin ya tashi zuwa wani ɗan lokaci, kin ji? Da sauri Hibbatun ta miƙe ta fice da sauri ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Tun lokacin da suka tsinci bawan Allah nan, ita da dad ɗinta take jin ƙaunarsa a zuciyarta, amma yanzu gashi an ce ya shiga koma. Kuma tana nan tana jimami sosai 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 sosai. Har ma sai da dad ɗinta ya fito. Da lallami dai suka koma gida ba tare da sun samu abin da suke son su gani ba. Wato shi bawan Allah ɗin. Shi wannan bawan Allah. To babbar magana, ɗan sanda ya ga gawan police. So ina ga a nan wurin za mu dakata da ni da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba, wato littafi na 20 mai suna Satar Fita, wanda a labarin dai yanzu aka fara.